Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi babi na 9. Dukansu mutuwar tsaye suka yi saboda maganar Daɗi ta yi matuƙar razana su ba kaɗan ba. Kowa baki a buɗe sun san dare kwakwaran motsi ma sun kasa, babu wanda ya yi magana illa Shamsuddin A. Shi ne ya ƙarfin halin takowa gaban sa ya tsira masa idanu, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "What? Anwar, anya kana cikin hankalinka kuwa ko dai ka samu taɓuwar ƙwaƙwalwa ne?" Da matuƙar hargowa idanuwansa tamkar su faɗo ƙasa ya ce, "I, ba ni da hankali, na haukace kuma zan dawwama cikin hauka muddin Halima bata faɗa min wane ne uban 'ya'yanta ba. Domin 'ya'yan da take ikirarin nawa ne yau an tabbatar min ba ni da alaƙar jini da su." Wani irin ƙarfi da bakar zuciya ne ya zo ya Yasir jin bahaguwar maganar da Daɗi yake yi, da wani irin gudu ya dawo ya hankaɗa kafafun Daɗi daga wuyan Ummi. Jikinsa na karkarwa sannan ya cakumi wuyan Daɗi ya riƙe yana zazzaro idanuwa cikin tashin hankali da rashin tunanin, kirjinsa na wata irin bugawa tamkar ya faɗo ƙasa don tsabar baƙin ciki da ɓacin rai. Aslam, Mukarram da Amur suka yi kan Ummi suna ƙoƙarin tayar da ita, suna kuka tamkar ransu zai fita. Ummi kam shure-shure take yi tana wata irin shakuwa, idanuwan tana farfar tamkar ranta zai fita. Aslam ya rungume ta yana gunjin kuka da ambatar sunanta yana cewa, "Dan Allah Ummi ki tashi, za ku saka mu a wani hali. Menene yake shirin tarwatsa rayuwarmu ne haka? Wayyo Allah, mun shiga ukun mu." Sukun abokan Daɗi hannuwa suka dora aka da madaukakin mamaki a lokacin da suka ga Yasir ya shaƙi kwalar rigar Daɗi ya matse shi da tsananin ƙarfi, saboda kowa ya san Yasir mai yawan biyayya ne da haƙuri. Cikin bala'i da masifa ya fara magana. "Idan har mahaifiyarmu ta mutu ta dalilin ka, wallahi ba za mu yarda ba. Kar ka dubi cewar kai mahaifinmu ne, wallahi sai mun yi shari'a da kai mun ɗauki fansa. Kuma ba za mu yarda da ɓata mana suna da kai ba, ka sheganta mu. Wallahi ko ina za a je kai ne mahaifinmu, domin ba mu san kowa a matsayin mahaifi ba face kai Daɗi." Dadi wani murmushi na takaici yayi yana kallon hannuwan Yasir da suka shaƙe wuyansa, idanuwansa jajir ya kalli Yasir da shi ma gaba ɗaya ya fita daga hankalinsa da hayyacinsa ya ce, "Kar ka kuma kira na da Daɗi Yasir, zai fi kawai ka kira ni da sunana na asali wato Anwar. Domin a yanzu ba ni da wata alaka da kai, abinda kai a yanzu kaɗai ya nuna wa duniya cewa kai ba jini na ba ne, kuma kai ba tsatso na ba ne, sannan kai ba ɗan halak ba ne, domin duk wani ɗan halak mai mutunci ba zai wa mahaifinsa abin da kai min a yanzu ba Yasir." Wani irin hawaye masu kuna suka balle wa Yasir suna shitata, zuciyarsa kamar ta babbake don bakin cikin kalaman Daɗi. A hankali ya zara hannayensa jikin Daɗi ya juyar da kansa, ya ɗaga hannayensa ya karkarwa da karkarwa yana nuna wa Daɗin Ummi wadda take cikin maiwacin hali, da ƙyar maganar ta da yake so ya yi ta samu fitowa. "Ko da za ka ɗauki raina a yanzu ba zan daina kiran ka da Daɗi ba, domin duniya ta tabbatar kai ne mahaifinmu, hakan kuma ba zai sa muna kallo ka wulaƙanta mana mahaifiyarmu mu ƙyale ka ba, saboda masu iya magana na cewa uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Daɗi, dubi halin da ka saka mahaifiyarmu a ciki, wallahi muddin wani abu ya faru da ita ba za mu taɓa yafe maka ba a rayuwa." Kowa a wajen mamakin yadda Yasir yake wa Daɗi fitsara yake yi. Wata irin tsawa mai haɗe da gunjin kuka suka ji gaba ɗayansu, da sauri duk suka waiwaya suna kallon wajen. Asiya ce a tsaye cikin matuƙar tashin hankali da hawaye take nuna Yasir da ɗan yatsa, cikin zazzaro idanu take faɗin, "Kar ka kuskura ka sake furta wata magana mara daɗi akan Daɗi Yasir, domin kai ɗin a cikin duhu mai tsanani kake tare da ƴan uwanka, babu kuma wanda ya cancanta ya fito da ku a cikin haske illa mahaifiyarku. Bayan ita kuma sai ni, sai dai ni din na yi alƙawarin ɓoye duk wani ƙulli da aka ƙulla mai cike da sarƙaƙiya. A yau kuma zan bar gidan nan, bari na bar bari na har abada, duk da na rayu a cikin sa tsawon shekaru, domin har baki na yayi azarbaɓin furta wannan sirri mai girma, dan na yi rantsuwar da mahalicci na ko zan mutu ba zan fallasa wannan sirrin da baki na ba." Kowa ita yake kallo da tsananin mamakin jin maganar ta. Ummi kam da ƙyar ta iya ɗago hannuwanta tana nuna Asiya, da ƙyar Allah ya nufe ta da magana cikin tsananin wahala ta ce, "Tabbas na yadda Asiya ke mai amana ce, amma ina mai baki umarni idan har raina ya bar gangar jikina a yau to ina so ki faɗa kowa sirrin ɓoye. Domin ina ji a jikina da ƙyar idan zan sake tashi na yi ingantacciyar rayuwa kamar kowa bayan babu raina. Ki faɗa wa Anwar ban ci amanar ruhinsa ba." Sai dai bata ƙarasa ba ta fara wata irin shakuwa tana mimmiƙewa, kafin ka ce mai numfashinta ya ɗauke ɗif ta fada a ƙirjin Aslam Marwans. Da hanzari gaba ɗayansu suka yi kanta suna ihu da kururuwa, banda Daɗi wanda shi ma ya yi mutuwar tsaye a wajen, ko motsi ya kasa yi. Asiya ta shige cikin gidan da gudu tana matsanancin kuka, ko gabanta ba ta gani, a yayin da abokan Daɗi suka bi ta da kallo kowannensu cikin tashin hankali mara misaltu.
Duk abin da ake yi, baba na gefe tsaye cikin nasa tashin hankalin da mamakin akan abin da ke faruwa. Wani irin bala'i ne ya shigo cikin ahalin da kullum cikin farin ciki suke? Tausayin yaran yayi matuƙar kama shi ganin yadda suka fita hayyacinsu suna ta kuka suna girgiza mahaifiyarsu. Amir kam kwanciya ma yi a jikinta yana nasa kukan yana haɗiyar zuciya. Mukarram ya ɗago kansa yana kuka ya dubi Daɗi ya ce, "Daɗi, kai ne ka yi wa Yaya Aslam faɗa akan gangancin da ya yi wajen neman halaka mu, amma kuma yau kayi abin da ya fi na Yaya Aslam muni da ganganci domin ka kashe mana mahaifiyarmu, Daɗi." Sai ya kuma rushewa da matsanancin kuka yana haɗiyar zuciya shi ma. "Mahaifiyarku bata mutu ba, su ma ta yi," cewar baba da ya matso ya ɗan leƙa ta ya fuskanci hakan. "Ku bani ruwa ku gani," baba ya kuma yin magana cikin damuwa da bugun zuciya. Da gudu Adam ya shige cikin gidan ya zundumo robar ruwan faro da ke zubi a falon yana zuwa miƙa wa baba, shi kuma baban ya tsiyaya yana yayyafa wa Ummi, sannan ya umarci Yasir ya shafa mata a fuskarta zuwa ƙirjinta. Yasir ya karɓa ya abin da baba ya sa shi cikin hawaye da tausayin mahaifiyarsu. Duk duniya yana gani babu wanda ya kai shi tsanar Daɗi a yanzu, saboda sheganta su da yi da wulaƙanta musu mahaifiya da yi. Duk da dai zuciyarsa ta fara faɗa masa tabbas akwai lauje cikin naɗi saboda maganar da Asiya ta yi. Ummi ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanuwanta a hankali, hawaye na ratsuwa. Ta yi yunƙurin miƙewa a daidai lokacin da Asiya ta fito da jakar kayanta don barin gidan. Ummi ta kalle ta tana girgiza kai cikin sarewa da rayuwa ta ce, "Kar ku bar Asiya ta bar gidan nan domin ita fitila ce, kuma ina fatan ta kasance hasken da zai ci gaba da haskaka gidan nan bayan babu ni a cikinsa." Ta yi shiru kaɗan tana wani irin haki sannan ta ci gaba, "Kar ku ga laifin Anwar akan abin da ya yi. Hakika Anwar ya fi ni gaskiya, kuma daman gaskiyar mutum ba ta karewa sai dai ƙaryarsa ta ƙare. Ba ƙarya yayi ba, tabbas ni da waɗannan bai taɓa zato ba mun ci amanar ruhinsa da sunan taimako." Da sauri abokan Daɗi suka zazzaro idanunsu suna kallon ta, musamman Shamsuddin da cikin rudewa da gigice ya ce, "Bai kasance cin amanar ruhi ba, Halima. Kin sani, ni ma na sani, da ni da ke taimakon Anwar muka yi kawai wajen samuwar Yasir. Banda wannan akwai wani abu ne?" Sai murmushin takaici da ƙyar ta ce, "Kai ma ɗin a cikin duhu kake, Shamsuddin, babu abin da ka sani sai samuwar Yasir ta sirrinka da sunan taimako. Ko ka san sirrin samuwar Aslam da Mukarram da Amir ne?" Yayi wiki-wiki da idanu, zufa na yanko masa cikin tsananin fargaba da riƙewa ya ce, "Anwar ne ya samar da su bayan lullubewar sirrin farko mana, kamar kin taɓa faɗa min hakan shekaru masu yawa da suka shuɗe." Hawaye na tsananin malala ta girgiza kai ta ce, "Ba ni ce na sanar da kai hakan ba, Shamsuddin. Azzalumar zuciya ta ce ta sanar da kai kamar yadda ta sanar da Hayatuddin Muktar Adam a mabambanta lokuta." Gaba ɗaya gurin aka soma kallon kallo cikin matsanancin firgici da tsinkewar zuciya. Adam, Muktar, Dini A da Dini B suka fara kallon junansu cikin mamakin maganar Ummi, suna duban Anwar da yaran da ake ta baba a kansu. Cikin wani irin rangaji Daɗi ya tako gaban Ummi ya durƙusa yana kallon ta, bai san a yanayin da yake ba, shi dai ya san tuni ya rasa hankali da tunaninsa tun a asibiti gaban Dr. Mansur. Ya san maganar da yake yi ma Allah ne ya nufe shi da yinta, amma ba dan ya san menene ke fitowa daga bakinsa ba. Tana duban sa yana duban ta ya ce, "Halima." Yana direwa ta amsa, "Na'am mijina Anwar, me kake son sani a game da ni?" Idanu a jujjuye ya ce, "Abubuwa da yawa nake son sani, Halima, mafi girman su shine matuƙar cikewa wajen son sanin wane ne mahaifin Yasir da Aslam da Mukarram." Bata amsa tambayar ba illa ta tambayar da ta jefa mishi, "Shi kuma Amir fa, shi baka son sanin wanda ya haife shi?" Ya dinga kallonta yana jin kansa kamar zai fashe ce, "Ina da tabbacin Amir jini na ne domin ko a cikin su yafi kama da ni, Halima." Hawaye sun kayo mata, ta dubi yawan mutanen da ke kanta, kowa ita yake kallo. Kallo mai cike da mabambanta abubuwa, sai ta rintsa idanuwanta ta ce, "Kamar yadda aka samar da Yasir da Aslam da Mukarram ta ɓangaren cin amanar ruhi da sunan taimako, to shi ma Amir ta hanyar aka samar da shi, mijina Anwar. Buɗe kunnuwanka, yau zaka ji yadda aka ci amanar ruhin ka da sunan taimako." So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.